Abubuwan bautanmu. Sannan Allah ba kowa ba ne, wannan fasto da ke coci shine Allah. A masallaci za ku zo kuna wannan, wayan an yi magana a cewa kai ba sufi ba ne, karka tsoro baki. Sufaye kawai ke gane wannan wai. Wannan yare kamar na 'yan jahannama su kaɗai suke ganewa ba. Kuma ya zo yana subhani subhani. Wai ma azama sha'ani. Wannan addini ɗaya ne namu da nasu? Mutum wai malami ya zo yana wai tsarki ya tabbata gare ni, tsarki ya tabbata gare ni, ba abin da ya kai sha'ani na girma. Musulmi suka gaji da wannan shakiyancin, suka yanke mai hukuncin kisa. Sun yi laifi? Dama abin da ya dace da shi kenan, aka kashe shi. To na ji wannan tsohon mai zuwa muku tafsiri na Kaduna yana cewa an zalunce shi, kuma jinin shi ma wasu ka ce wai ya tafi yana rubuta la ilaha illallah a ƙasa. Kun ji irin tauhidin ba? Daga mai wannan tauhidin jini yake rubuta la ilaha illallah. Ƙarya ta ko'ina, bata akan bata akan bata, hawa nawa. Wannan addinin musulmi ne? Ka zo kana wai tsarki ya tabbata gare ka kaiwa. Ka zo kana cewa wai ba wani ba ne Allah, wannan na cikin rigan nan. Kai mai maganan fa, wai na cikin rigan nan shine Allah. Kuma yazo yana cewa inna ma'budakum tahta aqdami, abin bautan ku na ƙarƙashin ƙafa na. Musulmi za su daure ma wannan? Wannan addinin a kai bola, a kai bola. Shine nan malam yake cewa duk wannan abubuwan da suke faɗi ya quluna hadha, ina ne muka tsaya?
لسنا بحاجة إلى العبادة.
Wa na'am, lasna bihaja ila al-ibada, walidhalika yasta'miluna al-liwa. Da wannan za ga suna luwaɗi. Malamin musulunci yana luwaɗi wai. Wannan wani irin musulunci ne? Wa yasta'maluna zina. Malamin musulunci wai fa na sufaye fa nasu fa yana zinace zinace. Wa yasta'maluna an-nazr al-muharram, suna halatta kallon haram, suna ta kallon kyakkyawan mace su kura mata ido. Malam kuma ya haka? Sai ya ce wa yaquluna ma alaina ithm fi hadha li'annana nansuru fi ayatillah. Wanda ya daɗe kenan zai ga da ɗau addinai kala kala, addinai kala kala. Su ba wani sabo, ayan Allah suke kallo. To ayan Allah, Allah ya ce kar ku kalla. Wa qul lil mu'minina mene? Yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ku ga ma mu'minai maza su kame ganin su. To kai ka saki ganin kawai kana kallon ayan Allah, kana ta kallon kyawun mace wai kana kallon ayan Allah. Sufaye kenan. Addinin sufaye aka tona maka shi ba za ka iya zama da su ba, sharrun su da yawa. Amma sai su nuna maka zahiri kawai. Da wannan rawa da suke a masallaci da bugu ƙirji kaɗan kuka gani, amma tsantsan abin da yake ƙarƙashin ƙasa in an fito da shi ba kwa iya ma fahimta sam. Me kace malam? Ai haka suke shafa annan ma ai sai ka sa mu kasa cin abinci. Wannan ai cikin akhbarul humqa ne, ya shafa kashi a gemu da gashin bakin shi ko? Sai ka ce aljanu. Kwakwalwar ɗan adam ba zai iya, ba za ta yi idrakin abin da duniyar sufa yake ciki ba. Ya ƙuluna haza minan nazar fi ayatin wai wannan kallo ne na ayan Allah, ba haram ba ne. Yuzayyinu lahum ash-shaytan haza shay, shaytan ya ƙawata musu wannan abin. Wa yakhluna ma'al murdan, sai su riƙa keɓewa tare da matan da suka zo karɓan ɗariƙunsu ko mabiyansu. Wannan ai mabiya ce ita, to waye baka lasisin ku keɓe ko biyu? Wa yahsul minhum shurur, sharri da yawa ya ta faruwa tsakaninsu. Wa yaz'umuna annahum awliya'ullah, Kuma a hakan suna gaya ma duniya ko suna raya wai su ne waliyan Allah, masoya Allah. Allah ya tsare. Wa annahum laysa alaihim harajun fima fa'alu, wai babu laifi cikin abin da suka aikata. Unzur kaifa yasilu al-abdu ila hadha al-hadd, ka duba yadda bawa ya kai wannan irin haddi, wal iyazu billah, Allah ya tsare mu. Fala tajlis ma haula, kar ka zauna tare da waɗannan mutane. Qawluhu wa tariqul mazhab, kar ka zauna tare da yan hanyar ɗariƙa na mazhabobin sufaye, ai tariqu mazhabis sufiya, hanyar ɗariƙoƙi, ɗariƙar wani, ɗariƙar wani, ɗariƙar wani, ɗariƙar wani, ɗariƙoƙi. Wasu su sun yi rubutu sun ce guda 313 ne a hakan kafin Tijjaniya ta samu fa. Ko Shehu Usman bin Fodio ya yi rubutu ya nakalto wannan magana, domin shi yana bin na Ƙadiriya ne. A hakan an ce an rufe ɗariƙu kafin Tijjaniya ta samu 313. Shi yasa suka ce waɗannan ɗariƙu ba su karɓu ba, su Tijjaniya da sauransu suka ce ba su karɓu ba, an riga an rufe kwalban ɗariƙa kafin suka samu, don haka su ba su da wuri. Eh, biɗa ce a cikin ɗariƙun ma sun ƙi karɓanta, saboda haka wani mutum ne a nan arewacin Afirka ya samar musu da ita. Sukan yi alfahari suna su Shehu Abdulkadir Jilani tun shekara kaza da kaza, wannan ku kaza. Ko shi yasa na ji wani cikinsu yana cewa shehunsu bai yi wusuli ba, shehunsu bai yi wusuli ba. Wallahu musta'an. Gaba ɗaya ku kama manzon Allah sallallahu alaihi shi kaɗai, ba shi da kishiya, ku huta, za ku ji natsuwa a zuciya. Ma irin wannan hanyar rudani ne kawai. To yake cewa ya ƙulo na ita allaka shaikhan, masu hanyar ɗariƙun sufaye na su riƙa cewa ka sami shaihi, duk wanda bai da shaihi wato shaidan ne shaihi shi. Ai shaihu tariqa tasluku ala yadayhi, wai dole ka sami shehin ɗariƙa, dole ne kowane musulmi sai ya sami shehin ɗariƙa wanda ta hannun shi za ka samu bauta zuwa ga Allah. Allazi laysa lahu shaykhun shaykhuhu shaytan, haka suke cewa duk wanda bai da shaihi to shaidan ne shaihin shi. Kun ji wani hadisi da bai da asali, dan haka sai mutane su ji tsoro, mutanen ƙauye ko mutanen da ake ba su wannan rudanin sai su ce to tunda ba su da shaihi bari su je su su samu shaihi, kada shaidan ya zama shine shaihin su. Sai a ce to ga shehi kusa, kama wani, ga wakilin shi nan, wani da wani ko Inyas. Ija Allah ka shaykhan, ay shaykhu tariqa tasluku ala yadayhi allazi laysa lahu shaykhun shaytanu shaykhuhu. Ai mun kawo ƙarshe insha Allah, za mu iya abin nan kammalawa. Labudda annaka tattabi'u li shaykhin, labudda ba makawa dole kana bin wani shaihi ne, wa tubayi'uhu ala at-tariqa, kai mai mubaya'a akan ɗariƙa. Su wai dole ne sai ka yi haka, ka yi ma shaihinka mubaya'a. Sai a ce to ka zo ka karɓa, sai ka karɓa, ya ce hannun nan hannun wane ne shaihin ɗariƙar, yanzu da hannun shi kake mubaya'a. Babu in an shiga ba a fita, ba a shan taba ciki, ba a ziyartar waliyan wasu ɗariƙo, ba a kaza. Daga ina hadisin nan na Bukhari wanda manzo Allah sallallahu yake ga mana Aisha, fama balun nas yashtarituna shurutan laysa fi kitabillahi, fama kana min shartin laysa fi kitabillah mene fa huwa batil, aw kama qala sallama. Me ya samu mutane ke shar'anta sharuɗa da baya cikin littafin Allah? To annabi ya ce dukkan wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah fa huwa batil, ɓatacce ne, wannan sharaɗin ɓatacce ne. Don haka zuwa baka wasu sharuɗa gashi nan an shiga ba fita, wannan al'amari ne. To ya aka shiga? Da baka ciki ka shiga, to za a iya fita kenan, tunda ba asalinka ba ne misali ko. Don haka yana ba duk wani musulmi shawara ya fita daga ɗariƙa ya huta. Annabi bai yi ba, bai koyar da ita ba. Ina ne za mu tashi na? La budda annaka tattabi li shaykhin wa tubayi'uhu, wai ba makawa sai ka bi wani shaihi ka mai mubaya'a ala tariqa, akan wannan tariqa, annaka ma takhruj anha, ba za ka taba fita daga ɗariƙan ba. Lahum istilahat khabitha, suna da waɗansu kalmomi istilahat ɗinsu Masu muni, mai istilahat da Hausa, wasu kalmomi na keɓantattun kalmomi na wannan fannin. Fa alaika an tahdhir minhum, wajibi kai ka guje su kawai. Yad'una an-nasu ila al-khuruj, suna cewa mutane ku zo mu fita yin wa'azi, ko ila al-khuruj min dinillahi ila dini shaytan. A nan wurin suna cewa mutane su zo su fita daga addinin Allah zuwa addinin shaidan, wal iyazu billah. Amma ba za ka sani ba, ba da wannan kalmar za su faɗa ba, da aikin su. Qauluhu fa inna haula kulluhum ala dalala, faɗin malam Barbahari duk waɗannan akan bata suke. Haula isufiya bima fihim ammatuhum wa ulama'uhum, wannan sufaye abin da suke da shi mafi yawan malamansu da mutanen da suke bin ɗariƙun, wa muriduhum da kuma wanda suke karɓar ɗariƙun, wa mashayikuhum da shehunansu, kulluhum ala dalala, dukkan suka haɗa su akan ɓata suke, illa man amila bis sunna, sai wanda ya aiki da sunna cikin su, wa qalilun ma hum. Fa hadha ala al haqq, wanda yake kan sunna shine yake kan gaskiya. Allah sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kan kalla nan wurin inda yake illa man amila bi sunnati.
Na'am.
Wannan yana nuni akan cewa za a samu wanda ke ɗariƙa kuma yana aiki da sunna kenan.
Tambaya ce mai kyau. Akwai wanda yake ɗariƙa kuma yana aiki da sunna? Ana samu mana, kamar Shehu Usman bin Fodiyo. Kamar Shehu Usman bin Fodiyo. Zaka ji ana cewa a tarihi Shehu Usman bin Fodiyo ya yi ɗariƙa ya batta kan ya mutu. A ina? Ai ba a magana da baki. Adda'awa in lam yakun yaqimu alaiha bayyinatun fa ashabuha adiya'u. To sai mun ga dalili a ina Shehu Usman bin Fodiyo ya bar Qadiriyya, ba za ka samu ba. Amma a ina yayi Qadiriyya, ga sunan batsa batsa. Wannan babu shakku. Don haka ka bar shi a ƙadiriyar shi. Amma dan ya Ƙadiriya ba dalili ba ne na cewa shi dan bid'a ne. Saboda waye mai wa'azi ya daina ya ki ya taurin kai? Mai ba mai wa'azi ya taurin kai ba ko? Don haka Shehu Usman bin Fodiyo dan Ƙadiriya ne. A Abdullahi bin Fodio ƙanin shi ɗan Ƙadiriya ne. Muhammadu Bello ɗan Shehu Usman bin Fodi shi kuma ɗan me? Ɗan Tijjaniya. Bayan rasuwar Shehu Usman bin Fodiyo ya karɓi Tijjaniyan fa. Su Umar Futi da me suka zo da abin nan suka kawo mai ya karɓa. Ina jin sarkin shi ne ma ya aure shi. To duk wannan labarin ba shi ba ne. Shehu Usman bin Fodiyo yana son sunna. Duk rubuce-rubucen shi da akwal ɗin shi yana son sunna, amma wato zalika mablaghuhum min al-ilm, iyakan ilimin shi kenan. Ba a samu wanda suka yi mai wa'azi cewa ɗariƙun nan duka a ajiye su gefe, annabi ba shi ya koyar ba. Wannan bai sa a ce wannan ba bid'a ba ne, yayi bid'a, amma ba shi ya bid'antar da shi ba, har sai in an yanke mai uzuri ya ƙi yadda, an gaya mishi hujja ya yi taurin kai, sai ya zama ɗan bid'a. Ba za a ji kunyan kowa ba kan gaskiya ai. To amma ba a yi ba, don haka ba ɗan bid'a ba ne, yana nan a matsayin shi na Ahlus sunna insha Allah, amma kuma aikin shi bid'a ne na yin ɗariƙun nan. Yanzu shikenan sai su ce an zagi ɗan Fodiyo kuma yau. Eh, ba zagi ba ne wannan. Dai wanda ya abu ne a bayyane wanda ilimi ya nuna, littafan shi ya bayyana da kanshi, har ka'idojin ɗariƙar shi ya rubuta ya faɗa, irin tausayi ga dabbobi da jin menene yawan ambaton Allah, duka ya faɗe su, sharuɗan da ya rayu a kan bi ma'ana ɗariƙar da shi yake kai ta Ƙadiriya da sharuɗan da ya karɓe ta a kai. To da ya zo babi, ina jin ko na 33 ne cikin Ihya'us Sunna, sai ya bayanin bid'a cikin sufiya. Bid'a cikin sufiya. To sai ya riƙa zayyano bid'o'insu da suke yi a cikin sufiya, kamar yadda suke sa hannu a wuta suna gasa hannunsu, wai suna ɗanɗanan azaba kafin su je.
Domin ya riƙa tuna musu lahira, suna yi ma Allah da'a.